أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin gadon da ake ɗaukar marasa lafiya a asibiti da shi. Ga abin da Shabir Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 336, babu mumi, babu da yake magana akan harfin mumi, yake cewa gadon ɗaukan marar lafiya a cikin mafarki tafiya ce za a yi, intiƙal min makanin ila makanin, za a yi tafiya ne kamar yadda ake cewa ƙaura daga wani gari zuwa wani gari. Wasu suka ce a gadon marar lafiya a cikin mafarki wata mace mai tsanani ko mai matuƙar daraja za a gamu da ita, saboda wannan gadon yana iya ɗaukar mai kuɗi, yana iya ɗaukar talaka, yana iya ɗaukar mutumin da za ka same shi mai arziki ne, ko kuma yana iya ɗaukar sarki. Saboda haka wata mace mai arziki wadda haka mace take, za a gani ta auri talaka, ta auri mai kuɗi, ta auri mara lafiya, ta auri mai lafiya, ta auri mai yunwa, ta auri mai ga haka dai kowa dai kamar yadda ake hawan wannan gadon a yi haƙuri, haka ita ma za a gani abin da yake faruwa. Saboda haka ganin gadon da ake ɗaukar marasa lafiya a asibiti ba ƙaramin alkhairi ba ne, haɗuwa da wata mace mai arziki mai daraja. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.